إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Yau muna yammacin 7 ga watan Ramadan, hijira annai Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam 1445. Ci gaba da karatu na tafsiri, muna Suratun Nisa, sura ta 4, muna kan aya ta 54.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
Allah ce am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi faqad atayna ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Wato Allah yana bayyana cewar abin da ya bayi zuwa ga waɗannan Yahudawa suka yi wannan aika-aikar shine hassada. Ita ta ɗauke su suka mai da wanda yake sama ya dawo ƙasa, wanda yake ƙasa kuma suka mai da shi sama. Shine am yahsuduna nasa, bari suna yin hassada ne ga mutane, ala ma atahumullahu min fadlihi, kan abin da Allah ya bawa su waɗannan mutanen na daga falalarsa. Faqad ataina ala Ibrahim alkitaba, to ai haƙiƙa mun baiwa iyalan Annabi Ibrahim littafi wal hikima da kuma hikima, abin da zai yi bayani na shi littafin ya fito da hukunce-hukuncensa a fili a gane a fahimta. Wa atainahum mulkan azima, kuma mun ba su wani irin mulki wanda yake aziman, mai wani irin girma babba. To a nan da Allah ya ce am yahsuduna nasa, suwaye ake nufi da annas? Wasu daga cikin malamai na tafsiri suka ce annas a nan ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wato zai zama na kenan al'am ne yuradu bihi al-khas. Lafzun nasi wannan ya shafi mutane gaba ɗaya, to amma sai aka ambace shi a nan ana nufin mutum ɗaya wanda shine manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, domin nuna matsayinsa da girman al'amarinsa, da kuma nuna cewa mutane za su zama mutane ne yayin da ya zanto sun bi shiriyar da shi manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya zo da ita, don kuma nuni kan cewa cikin mutanen gaba ɗaya ai babu irinsa, shi ya fi dukkanin mutane, to da haka shi ne matsayin mutanen ba. To wannan al'am ne yuradu bihil khas, kamar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina qala lahumun nasu inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Alladhina, waɗanda, qala lahumun nasu, mutane suka ce da su. Kaga cewa mutane suka ce da su, Kuma innan nasa, lalle mutane, qad jama'u lakum, sun taru domin su cutar da ku, domin su yaƙe ku. Kaga an kawo annas hasso biyu, tare da cewa lafazin annas ya ƙunshi dukkanin mutane, amma sai a ƙara maimaita wani annas ɗin kuma domin a bayyana maka cewa annas ɗin ba dukkanin mutane ake nufi ba, wani ɓangare na mutane ake nufi. Tunda annas na farko daban, haka na biyu ma daban. To cewa alladhina qala lahumun nasu, waɗanda mutane suka ce da su, kaga shine Nu'aym bin Mas'ud, kamar yadda Mujahid bin Jabr da Ikrima suka ainihin faɗa, kamar yadda al-Imam al-Baghawi ya kawo a littafinsa Ma'alimut Tanzil, har ma ya buga misali ya ce kamar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, am yahsuduna nasa. Ya ce kaga annas a nan ana nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, kamar yadda ya zo kuma min hadisi Anas bin Malik fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim. Haka ya zo min hadisi Abi Huraira fi sahih al-Bukhari, ya ma zo min hadisi Abdullah bin Abbas fil Musnad lil Imam Abi Ya'la bi isnadin da'if. Labarin balaraban ƙauye da ya zo ya kela fitsari a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A ɗaya daga ruwayoyin hadisin sai aka ce fazajarahun nasu, mutane sai suka daka masa tsawa. Kaga suwa ake nufi mutane a nan? A sahabban da suke masallaci, ba wai dukkanin mutanen Madina ba, ba kuma dukkanin sahabbai ba, a iya sahabban da suke cikin masallaci su ake nufi da annas, fazajarahun nas. To nan ma am yahsuduna nasa, suna yi wa mutane hassada ne. Wasu daga cikin malamai kuma suka ce a annas a nan ana nufin wato ainihin wani ɓangare daga ɓangarorin ƙabilun su wato ainihin Larabawa ɗin, wato waɗanda suka ainihin karɓi wato ainihin wannan saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya zo da shi, wanda wannan magana ce ta Qatada Ibnu Di'ama as-Sadusi rahimahullah, kamar yadda al-Imam Abu Ja'far al-Tabari ya fitar a Jami'ul Bayan an Ta'awili ayil Qur'an. Wasu kuma suna ganin cewa annas a nan ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da sahabban da suke tare da shi, wanda suka yi imani suka miƙa wuya, wanda al-Imam Abu Ja'far al-Tabari wannan ya rinjayar a tafsirinsa Jami'ul Bayan an Ta'awili ayil Qur'an. To idan muka duba kuma siyaqul ayat, wato ainihin ayoyin da suka zo gabanin ita wannan aya, za mu ga cewa magana ce ake yi ga shi manzo sallam tare kuma da sahabban da suka yi imani da shi. An gane da kyau? Da haka kenan am yahsuduna nasa, suna yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallam hassada da kuma sahabban da suke tare da shi, da kuma sahabban da suke tare da shi, wanda suka yi imani suka karɓi abin da ya zo da shi na gaskiya. To a sakamakon wannan sai suke yi musu hassada, wanda hakan har ya bayu suke fifita kafirai a kansu, tare da cewa sun san gaskiya tana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da sahabbansa. To da haka in ma mun ɗauki cewa manzon Allah ake nufi, in ma mun ɗauki cewa manzon Allah da sahabbansa ake nufi, duk dai magana ɗaya ce. Duk dai abin yana koma zuwa gawa, zuwa ga shi manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abin da ya bayu ake yi wa sahabban hassada shine sakamakon sun yi imani, sun karɓi abin da manzon Allah ya zo da shi na gaskiya, sun kafircewa dukkan abin da yake na kafirci, sun bijirewa dukkan wani tsari wanda yake ba na gaskiya ba. To kaga abin da yana koma zuwa ga shi manzon Allah din sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka maganganun suna koma zuwa ga abu ɗaya. Alama atahumullahu min fadlihi, bisa ga abin da Allah ya ba su na daga ainihin falalarsa. To me ake nufi kan cewa bisa ga abin da Allah ya ba su na daga falalarsa? Wasu daga cikin malamai na tafsiri, ya zo daga Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma da kuma As-Suddi da Ad-Dhahhak ibn Muzahim.
Wanda al-Imam Abu Ja'far al-Tabari ya fitar a tafsirinsa Jami'ul Bayan an Ta'awili ayil Qur'an. Haka al-Imam Ibn Abi Hatim al-Razi shi ma ya fitar a tafsirul Qur'an al-Azim zuwa ga Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma. Sannan ya ambata kuma mu'allakan biduni isnad zuwa ga shi as-Suddi da Ad-Dhahhak ibn Muzahim kan cewa Yahudawa suna aibata manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam cewa yana yin da'awar cewa shi mai kaskantar da kai ne ga Allah, bai damu da duniya ba, ya zo da addini wanda yake na gaskiya, to amma ga shi kuma yana tara mata na aure, ma'ana yana auren mata adadi wanda yake mai yawa kamar yadda Allah ya bashi wannan dama. To sai suke aibata shi akan wannan. To shine Allah ya bayyana cewa hakan falala ce daga Allah subhanahu wata'ala wanda Allah ya bashi. Kuma irin wannan fallar manzo Allah ba shi ba ne farko, ai ya ba da ita ma ga iyalan Annabi Ibrahim, kuma ya ba su mulki wanda yake mai girma irin su Annabi Suleiman. Saboda haka manzo Allah ba shi ba ne fari a wannan ɓangaren. Idan ya zama na cewa za su aibata manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, to jingina kansu da suke zuwa ga cewa su iyalai ne na Annabi Ibrahim, to ai cikin iyalan Annabi Ibrahim din su ma an ba su irin wannan al'amari, wanda kuma su suna alfahari da haka. Sai ga manzon Allah ne zai zama abin aibatawa, abin suka. To kenan abin da ya bayi zuwa ga hakan hassada ce da zalunci, ba wai gaskiya ba. Wannan magana haka Abdullahi ibn Abbas da As-Suddi da Ad-Dahhak ibn Muzahim, duk da isnadodin ba su inganta ba zuwa gare su, hanyoyin duk suna da rauni zuwa gare su. Da wasu malamai dogaro da wannan sai suka ce ayar abin da take nuni a kai kenan, saboda su annabawa da manzanni na Allah subhanahu wa ta'ala sakamakon sun fi kowa tsoron Allah, to wannan shi ya bayi zuwa ga suka fi kowa kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan sai ya zama na tsare dokokin Allah da suke yi da sauransu, to wannan sai ya bayi sha'awarsu sai ya zama na ta fi ƙarfi akan sha'awar wanda yake ba su ba. To wannan sai ya zama na Allah sai ya ba su dama na halattar auren mace sama da adadin da aka halattawa wanda yake ba su ba. An gane da kyau? A wannan kenan, wanda har ya bayi ma al'allama Abu Abdullah al-Qurtubi ya ambata a littafinsa Aljami'u li Ahkamil Qur'an, yake cewa ana cewa dukkan wanda ya zamana ya fi tsoron Allah to sha'awarsa ta fi tsanani, saboda shi tsoron Allahnsa ya sa yakan tsare ganinsa, yakan tsare hannunsa, yakan tsare a ainihin kafarsa, yakan tsare dukkanin gabansa daga yin abin da yake bai halatta. Amma wanda yake ba haka ba, to zai zama da cewa zai rage sha'awarsa ta hanyar kallo, ta hanyar taɓawa, ta hanyar kaza, ta hanyar kaza, ta hanyar kaza. To sai zanto sha'awarsa ta ragu a sakamakon yana biyan buƙata ta waɗannan hanyoyi ɗin. Kuma gashi ya tabbata fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim min hadisi Abi Hurairah radiyallahu an, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa idanuwa ma suna zina. Me zinar su? Shine kallo. Saboda ashe ana jin daɗi ta hanyar kallo. Sannan hannu ma yana me? Yana zina. Me zinar hannu? Shine tabawa, saboda ana jin daɗi ta hanyar tabawa ne. To shi wanda yake ba mai tsoron Allah ba yakan kashe sha'awarsa ta waɗannan hanyoyi, to sai ya zama na sha'awarsa ba ta da ƙarfi. Amma wanda yake mai tsoron Allah, shi da yake ya hana kansa a sakamakon Allah ya hana shi, to sai ya zama na sha'awarsa ta taru, hakan sai ya haifar da tsananin sha'awa ne. To a dogaro da wannan kenan. To amma wannan magana magana ce mai rauni, magana ce mai rauni ƙwarai da gaske, ba ta ainihin tabbata ba.
Da haka alama atahumullahu min fadlihi, bisa ga abin da Allah ya ba su na daga ainihin falalarsa, kamar yadda al-Imam Abu Ja'far al-Tabari ya rinjayar a tafsirinsa Jami'ul Bayan an Ta'awili ayil Qur'an, ya kuma raunana ita waccan magana a cewa abin da ake nufi a nan shine annabtaka. Annabtaka, wato ainihin annabtaka da manzanci da Allah ya baiwa manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wannan suke yi wa hassada, suke yi wa bakin ciki. Sannan kuma hassada ta shafi su sahabbai din a sakamakon sun bi abin da manzan Allah din ya zo da shi na manzanci da annabtaka, su ma wannan hassada sai ta shafe su. To da haka a nan abin da ake nufi kenan, alama atahumullahu min fadlihi, bisa ga abin da Allah ya ba su, wato ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Su ma an ce an ba su, aka shigar da su ciki saboda me? Saboda imani da suka yi da karɓar abin da suka yi. Sannan kuma daman sakamakon me? An turo manzon Allah ne zuwa ga resu gaba ɗaya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To da haka saƙon da ya zo da shi daidai yake da cewa su ma an yi me? An ba su wannan saƙon. Haka ragowar dukkanin musulmai gaba ɗaya daidai yake da wannan saƙon su aka bawa a sakamakon imani da suka yi da wannan saƙon da manzon Allah ya zo da shi, da kuma ainihin tsayuwa da suka yi kansa. Shi ne alama atahum Allah min fadlihi, bisa ga abin da Allah ya ba su na daga falalarsa. Ta yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, ya mai da shi annabi manzo, wanda wannan falala ce Allah ya yi masa, kuma ta shafi dukkan wanda ya yi imani ya karɓi wannan saƙon da manzon Allah ya zo da shi, wanda Allah ya kirayi annabtaka da manzanci cewa falala ce, kamar yadda ya ce yahtassu bi rahmatihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Allah ma'abocin falala ce wanda take mai girma, bi rahmatihi, da rahamarsa, wanda ainihin manzanci rahama ce, kamar da Allah ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kuma kamar yadda ya tabbata min hadisi Abi Huraira fil Mustadrak lil Imam Abi Abdullah al Hakim an-Nisaburi, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa ya ayyuhan nas innama ana rahmatun muhdatun. Ya ku mutane, lalle ni fa rahama ce a bar bayarwa wanda Allah ya yayi kyauta da ita, ma'ana Allah ya turo ni. Kuma kamar yadda ya zo a fi Sahihi Muslim, a nan ma manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa inni lam ub'ath la'anan wa innama bu'istu rahma. Ni ba a turo ni ba dan in zanto mai tsinuwa, in tsinewa ne, in tsinewa ne, ina nisantar da mutane daga rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. A'a, an turo ni ne a matsayin mai rahama. Wannan kenan. Sannan kuma sahabbai da suka yi imani da shi, wanda suke tare da shi a matsayinsu na Larabawa, to su ma wannan falala ce da Allah ya yi musu, ya ba su ta wannan fiska ɗin, ta yadda manzon Allah, Allah ya zaɓe shi daga cikinsu ya turo shi, bai ɗauko shi daga wata ƙabila ba wanda take ba ta Larabawa ɗin ba. Gabaran da Allah ce huwa alladhi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Kaga daga cikin su Larabawan Allah ya yi mai ya turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗan kabilar su ne, yaransa irin nasu ne, sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya zaɓe shi ya turo shi. Wannan ita ma falala ce babba da Allah ya ainihin yi musu, kuma falalar ta tabbata sakamakon imanin da suka yi da shi, suka ƙarfafe shi. Shi yasa ya zo min hadisi Wathila bin al-Asqa fi Sahih Muslim wa fi Jami'i Tirmizi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sun nake cewa lalle Allah ya zaɓe ni, wato ainihin zaɓi bayan zaɓi, ta yadda Allah ya zaɓa daga ‘ya'yan Annabi Ismail Kinana, Sannan kuma ya zaɓa daga Kinana Quraysh, sannan ya zaɓa daga Qurayshawa kuma Banu Hashim, sannan ni kuma ya zaɓe ni daga Banu Hashim, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga wannan zaɓi ne na falala da Allah ya ainihin yi musu, shine alama atahumullahu min fadlihi, daga ainihin falalarsa. To wannan shi ya bayu Yahudawa suka ji haushi, har suna ta kwashe su suke wannan aikan aikar, domin kafin turo manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, fata ma suke, suna nema, suna buri, suna cewa ina ma Allah ya turo annabin ƙarshen zamanin nan, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da shi, mu yaƙi waɗannan kafiran Larabawa, mu murƙushe su. Saboda a sakamakon suna ganin cewa su suna da littafi, sannan waɗannan Larabawa ba su da littafi, sai suke jin cewa gaba suke da su, kuma tare da ɗabi'arsu ta ganin cewa sun fi kowa. To da haka sai suke buri ina ma annabin ƙarshen zamanin nan ya zo, domin suna kuɗi, suna fata ya zanto daga cikinsu. Amma yayin da ya bayyana daga cikin waɗanda suka rena, ba sa kallonsa a matsayin komi, maimakon su yi imani su karɓi wannan gaskiyar, sai suka kafirce, kuma hassara ta kwashe su, suka rinka aibatawa da kuma yin suka da ɓatanci, kamar yadda Allah ce: walamma ja'ahum kitabun min indillah musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qabl yastatihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bi fala'natullahi 'alal kafirin. Abinda suka sani din na gaskiya sai suka kafirce masa, da haka tsinuwar Allah ta tabbata ga waɗanda suke kafirai. Sai Allah ce: faqad ataina ala Ibrahim alkitaba, lalle haƙiƙa mun wa iyalan Annabi Ibrahim littafi. Domin ake nufi da iyalan Annabi Ibrahim? Zai zanto iyalan Annabi Ibrahim ana nufin shi Annabi Ibrahim din kansa, domin akan ce alu fulan ana nufin me? Shi wani. An gane ba? Shi wanan ake nufi ne. A kamar yadda Allah yake cewa: wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhu almala'ika. Kaga a nan alu Musa shi Annabi Musa ake nufi kansa, wa alu Harun shi annabi Harun ake nufi kansa. An gane da kyau? A wannan kenan. A sannan zai ɗauki cewa kuma faqadi ataina ala Ibrahim alkitaba, wato a nan ana nufin shi Annabi Ibrahim ɗin kuma da zuriyarsa, Annabi Ibrahim ɗin da zuriyarsa su ake nufi. Kamar yadda aka kawo alu Fir'aun, ana nufin shi wanan da kuma wanda suke tare da shi, kamar yadda Allah ke cewa: annaru wa uraduna alaiha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Kamar yadda ya ce: wa idh najaynakum min ali fir'aun. Kaga ana nufin mai Fir'auna da kuma mai mabiyansa wanda suke tare da shi. To da haka a nan zai zanto faqadi ataina ala Ibrahim alkitaba, iyalan Annabi Ibrahim, a nan ana nufin Annabi Ibrahim din kuma da ainihin zuriyarsa. An gane da kyau? Annabi Ibrahim din da ainihin zuriyarsa, ta yadda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe shi, sannan kuma ya zaɓi wasu daga cikin zuriyarsa, ya ba su manzanci da ainihin annabtaka, wanda shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallam ai yana daga cikin ƴaƴan Annabi Ibrahim din, yana daga cikin me? Ƴaƴan Annabi Ibrahim, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana daga cikin ƴaƴan Annabi Isma'il. Shi kuma Isma'il menene? Ɗa ne ga Annabi Ibrahim. Shi yasa da Allah yake cewa: rabbana wa ba'as fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. Addu'ar da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam yayi cewa: ya Allah, ka tura wani manzo wato ainihin cikinsu kuma daga jinsinsu na Larabawa, wanda zai na karanta musu ayoyinka, yana sanar da su littafinka da kuma sunna, kuma ya tsarkake su, Domin Allah kai ne mai cikakkiyar buwaya, kuma kai ne mai cikakken hukunci da hikima, sanya abu inda ya dace. Kaga addu'a waye Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam yayi akan Allah ya turo manzo Allah. To shi yasa sai manzo Allah sallam ya faɗa, kamar yadda hadisi ya zo fil Musnad lil Imami Ahmad bin Hanbal, yake cewa: "Ana da'awatu abi Ibrahim", ni addu'ar babana ne Annabi Ibrahim. Saboda ainihin yana daga cikin 'ya'yan Annabi Isma'il, shi kuma Annabi Isma'il ɗa ne da ainihin Annabi Ibrahim. To haka Allah ya turo da manzan Allah, shi ma kuma ɗa ne daga cikin 'ya'yayen Annabi Ibrahim ɗin. To na me za ku rinka adawa, ku rinka yin hassada, tun daga shi ku kuna cewa wato ainihin dangin Annabi Ibrahim ne? To shi ma ko manzo Allah sallallahu yana daga cikin dangin Annabi Ibrahim ne. Abinda aka bashi, to dai falalar tana koma zuwa ga me? Shi Annabi Ibrahim ɗin. Kuma sannan ba shi kaɗai aka bawa ba. To na meye za ku abin nan, za ku yi rigima akan haka? A inda gaskiya kuke, kuma inda ku ɗin da gaske lalle a kuna tare da Annabi Ibrahim ɗin, to ai da farin ciki za ku yi, ku yi murna. Amma da yake ba ku tare da shi, a'a, kuna da awa ne kawai da jingina kanku zuwa gare shi domin daga matsayinku da kambaba kanku. Shi yasa Allah ce: "Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya, walakin kana hanifan muslima wa ma kana min al-mushrikin." Saboda haka a manzo Allah sallam da sahabbansa su ne haƙiƙanin iyalan Annabi Ibrahim alayhi salam, domin su ne suka tsayu suka karɓi abin da Annabi Ibrahim ɗin ya ainihin zo da shi kuma suke kai. To suna haƙiƙanin iyalansa. To da haka Allah ya zaɓi manzon Allah ta wannan fiska, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, sannan kuma ya ƙare shi da ainihin wasu abubuwa wanda ragowar ba su ainihin samu ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda Allah ce: "Inna Allah hastafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin, zurriyatan ba'daha min ba'd, wallahu samiun alim." Lalle Allah ya zaɓi Annabi Adam, ya zaɓi Annabi Nuhu, kuma ya zaɓi iyalan Ibrahim da iyalan Ibrahim akan ragowar ainihin halittu, wadda zuriya ce shashinta daga shashi. Allah shine wanda yake mai cikakken ji kuma mai cikakken ilimi, yana sanin komi da komi kamar yadda yake jin komi da komi, ba abin da yake ɓoyuwa gare shi. Wanda wannan zaɓar ta shafi wato ainihin Annabi Ibrahim ɗin kansa da iyalansa, irin su Annabi Ismail ɗin, da abin da ya shafi irin su Annabi Ishaq, Annabi Yaqub, Annabi Yusuf da ainihin sauransu. Ala Imran kuma ya shafi Imran ɗin, ga su Annabi Musa, su Annabi Harun, duk Allah ya zaɓe su, ya bai da su manzanni annabawa. To shine a nan faqad ataina ala Ibrahim alkitaba, wato haƙiƙa min baiwa iyalan Annabi Ibrahim wato ainihin alkitaba, littafi. Alif da lamun da yake cikin alkitaba, kamar yadda ya gabata a jiya, lil jins, wato alce jinsiya, wato littattafai kenan, alkutubus samawiyya da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar. Saboda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah ya sanya annabawa da dama a bayansa daga cikin mai zuriyarsa. An gane da kyau, daga cikin zuriyarsa ya sanya annabawa da dama da manzanni, wanda na gabansu shine wa? Shine manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ta fuskar daraja da kima, ba ta fuskar zamani ba. Kamar yadda Allah yake cewa: "Wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub wa ja'alna fi zurriyyatihi an-nubuwata wal kitab wa atainahu ajrahu fid dunya wa innahu fil akhirati min as-salihin." Kaga wa ja'alna fi zurriyyatihi an-nubuwata wal kitaba, Allah ya sanya cikin zuriyar shi Annabi Ibrahim annabtaka da kuma littattafai. Shine faqad ataina ala Ibrahim alkitaba din kenan. Wal hikmata, al hikma a nan wato ainihin abin da zai yi bayani ya fito da hukuncin wannan littattafan da Allah ya saukar kansu wannan manzanni, waɗannan annabawa ɗin. Kamar yadda akan kawo alhikima ana nufin kuma as-sunna, saboda sunna ita take bayanin me wato ainihin abin da Alkur'ani ya kusa.
Da haka idan aka ambaci alkitab aka ce alhikima, za mu ga ana nufin mai alkitab ɗin alƙur'ani a mafiya yawan wurare, alhikima kuma ana nufin mai sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, inda sun zanto tare da juna. Allah ce wa dhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Kaga min ayati llah, ayoyin Allah, ana nufin mai alqur'ani, wal hikima kuma ana nufin mai sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikmata wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Alkitab alquran, alhikma sunna kenan. Domin take bayanin wato ainihin alqur'ani ne, kamar yadda ya zo daga Qatada bin Di'ama, wanda al-Imam Abu Ja'far ya fitar a Jami'ul Bayan an Ta'awili al-Qur'an, haka al-Imam Shatibi a littafin sa Risala, cewa ya ji ba daga malami ɗaya ba, daga cikin malaman da ya yarda da ilimin su, cewar duk inda Allah ya ambaci alkitab ya kawo alhikima, to alkitab din ana nufin alqur'ani, alhikima kuma ana nufin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin manzon Allah yana bayanin alqur'anin ne, saboda manufar saukar da alqur'anin yayi bayani din. Bil bayyinati waz zubur wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Litubayyana, kaga lamu ta'alil, lamul illa, dan yayi bayani. To da haka yakan yi bayanin alqur'ani din da sunnarsa, imma sunna ta magana ko sunna ta aiki ko sunna tabbatarwa, as-sunnatul qawliyya ko as-sunnatul fi'liyya ko as-sunnatul taqririyya. An gane da kyau? Wannan kenan. To wani lokaci kuma akan ambata alhikima din ana nufin ilimi gaba ɗaya, kamar yadda Allah ce yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Kaga alhikima a nan ana nufin ilimi, ilimi sanin yadda al'amura suke tafiya. An gane da kyau? Wannan kenan. Wani lokaci kuma ana nufin hikima din ana nufin wahayi da Allah ya tura wa mutum, kamar Annabi Dawud da Allah ce wa atainahu al-hikmata wa fasl al-khitab. An gane da kyau? Wannan kenan. To da haka da Allah ya ce faqad ataina ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata, wato shine bayanin da za su yi na abin da zai fito da hukuncin da su waɗannan littafan suka kunsa, ya zanto mutane sun gane sun fahimce shi. To Allah ya riga ya ba su, ba wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine faro ba a cikin wannan al'amari, tare da cewa kuma shi ma daga cikin iyalan Annabi Ibrahim din. Don haka kenan duk abin da Annabi Ibrahim ya samu, manzo Allah ya ya same shi. An gane ba? Shine am yahsuduna nasa ala ma atahumullah, bisa ga abin da Allah ya ba su, sai ce faqad ataina ala Ibrahim alkitaba, min baiwa kuma iyalan Annabi Ibrahim da shi Annabi Ibrahim din kansa. Kaga manzo Allah ya shiga cikin iyalan me? Annabi Ibrahim. Sannan kuma abin da aka baiwa Annabi Ibrahim din shi ma an yi mai, an bashi. Kaga kenan ga nasa kuma ga wani abu wanda ya karu akan abin da su ba su samu ba sallallahu. Shi yasa kamar yadda ya tabbata a aslatu Ibrahimiyya, wanda ya zo fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim min hadisi Ka'ab bin Ujra, aka ya zo a ainihin fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim min hadisi Abi Humayd as-Sa'idi, haka min hadisi Abi Mas'ud al-Badri, min hadisi Abi Sa'id al-Khudri, da dai sahaba, yadda manzo Allah yake salati cewa mai Allahumma salli ala Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan sigatun ce min siyagi salati Ibrahimiyya.
Na'am.
Ya Allah, ka yi salati ga Annabi Muhammad kamar yadda me ka yi salati ga Annabi Ibrahim. An gane da kyau? Kuma ka yi albarka ga Annabi Muhammad kamar yadda ka yi albarka ga Ibrahim. Kaga kenan salatin da albarkar da aka yi sallam, shi ma manzo Allah ya ne Ya samu an yi masa, sannan kuma ya samu ƙarin da su ba su yi ba su same shi ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba su same shi ba. Wanda Ibn Qayyim ya yi magana a nan mai kyau a littafinsa Jala'ul Afham fi salati wassalam ala khairil anam. To shine faqari atayna ala Ibrahim alkitaba wal hikmata, sai Allah ce wa atainahum mulkan azima, kuma mun ba su wani irin mulki wanda yake wato ainihin babba. To anan ma wasu malamai suna gan cewa mulkin da ake nufi anan babba, wato shine ba su wato ainihin damammaki na auren mata da yawa, kamar Annabi Suleiman. Kaga ga mulki kuma ga tarin mata da Allah ya bashi dama ne ya mallake su a matsayin matansa na aure da bayi. To wasu haka suka faɗa cewa nan abin da ake nufi kenan. Wanda har ma al'allama Abu Abdullah al-Qurtubi a littafinsa Aljami'u li Ahkam al-Qur'an yake cewa al'imam Abu Ja'far al-Tabari shi ma abin da ya zaɓa kenan, cewar wa atinahum mulkan azima ana nufin mulki da aka baiwa Annabi Suleiman da kuma halatta masa auren mata da yawa. Yace shine abin da ya zaba, wanda wannan wahami ne shi al'allama Abu Abdullah al-Qurtubi yayi, wahami ne ya samu. At-Tabari bai zaɓi wannan zancen ba, bal rusa shi ma yayi. An gane da kyau. A Tabari abin da ya zaɓa a littafinsa Jami'ul Bayan an Ta'awili Ayil Qur'an, ya zaɓi cewa abin da ake nufi da wa'atainahum mulkan azima shine mulki da Allah ya baiwa shi Annabi Suleiman, mulkin da ba a taɓa irinsa ba. To wannan shine Allah yake nufi anan cewa wannan mulki ne wanda yake mai girma, ba wai annabtaka ba. Yace ba annabtaka ake nufi ba, sannan kuma ba wai magana cewa halatta masa auren mata da yawa ba, yace ba wannan maganar ake nufi ba. Saboda haka wacce magana ta al'allama Abu Abdullah al-Qurtubi wahami ne ya samu. Wannan kaga sai yake nuna mana wajabcin komawa zuwa ga asali. Yanzu wanda ya ɗauki iya Aljami'u li Ahkam al-Qur'an na al-Qurtubi bai koma zuwa ga asali ba, bai karanta Jami'ul Bayan an Ta'awili Ayil Qur'an na at-Tabari ba, kaga sai ya jingina wa Tabari dogaran cewa al-Qurtubi ya faɗa, wanda kuma menene kuskure ne, ba haka abin yake. To wannan yana nuna wajabcin komawa zuwa ga wato ainihin abin da yake asali. An gane da kyau. Duk da yake Annabi Suleiman wannan ya tabbata fi sunna cewa yana da mata da yawa na aure, kamar yadda ya zo min hadisi Abi Huraira fi Sahih Bukhari wa fi Sahih Muslim, yake cewa lalle a daren nan yayi rantsuwa yace sai na kewaye mata 100 da nake da ita, kuma kowace sai ta haifi ɗa namiji, kuma zai zama mai yin jihadi wajen yada addinin Allah. An gane ba? Mata 100. Haka ya zo kuma fi Sahih Bukhari ya ce sai na kewaye mace 90. Wannan shi ma zo fi Sahih Bukhari. An gane da kyau. Sannan kuma ya zo fi Sahih Muslim ya ce mace 70. An gane ba? Kamar yadda yake kuma fi Sahih Bukhari din ya ce mata 100 ko 99 ko 99. To kuma duk daidai ne, duk haka abin yake. An gane da kyau, duk haka abin yake. A wacce ruwaya ai ya ce mace 100 ko nawa? Ko 99. Wacce ruwaya kuma sai ce mace 90. To nuni akan cewa 90 din su ne waɗanda ya yi mai ya kewaya su ɗin gaba ɗaya. Wacce ruwaya kuma cewa mai 70, ma'ana kenan adadin da ya fara, wato ya fara kewaye 70 kuma sai ya ƙara har suka kai nawa? 90. To kuma annabawa ne na Allah subhanahu, Allah yakan iya zartar abin da ya ga dama. To wannan ya tabbata. To amma dai abin da ake nufi anan wa atinahum mulkan azima, ana nufin mulkin da Allah ya bashi. Wa atainahum mulkan azima, wanda za mu ga wato ainihin Allah ya ba su mulki wanda yake mai girma. A nan sai Allah ce wa atainahum, Allah ya ba su mulki, tunda an ce ala Ibrahim alkitaba, iyalan Annabi Ibrahim da kuma shi Annabi Ibrahim din, sai ya ce wa atainahum, kuma muka ba su mulkan azima.
Wanda kaga daga cikin mulkin da Allah ya ba su wanda yake mai girma akan mulkin Annabi Suleiman ne. Ga kuma mulkin Annabi wa Annabi Dawud shi ma, ga mulkin Annabi Yusuf, duk kaga Allah ya ba su mulki. Annabi Dawud Allah yake cewa fa hazamuhum bi idnillah wa qatala Dawud Jalut wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha. Kaga wa atahu Allahu al-mulka, Allah ya bawa shi Annabi Dawud al-mulka, mulki, wal hikmata, da kuma hikima, wa 'allamahu, kuma ya sanar da shi, mimma yasha, daga abin da Allah yake so ya sanar da shi din. To haka za mu ga shi ma Annabi Suleiman yayi addu'a, qala rabbi ghfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Ya Allah Ubangiji na, ka gafarta min, rabbi ghfirli wa hab li mulkan, kuma ka bani wato ainihin wani mulki wanda zai zamana ba za a yi irin wannan mulkin ba ga wani a bayana. Kuma Allah ya bashi. Shi yasa ya tabbata fi Sahih Bukhari wa fi Sahih Muslim min hadisi Abi Huraira, manzo Allah ya kama ifritu min aljin, ya zo yana ƙoƙarin bata masa, sai manzo Allah ya kama shi. Sahabbai suka ga manzo Allah yana ta motsi ana cikin sallah. To bayan gama sallah sai yake ba su labarin abin da ya faru, ce ai ifritu min aljin ya zo zai dan ya bata min sallah, amma na kama shi na daure shi a jikin hasumiyar masallaci. Sai ce in banda addu'ar dan uwana Annabi Suleiman, to da yaran Madina sun kama shi suna wasa da shi, kowa da kowa ya gan shi ido da ido ana wasa da shi, yara suna wasa da shi. To amma idan na yaka, to kaga na yi tarayya cikin mulkin shi Annabi Suleiman. To kuma ya riga ya roƙi Allah, to dan wannan roƙon da ya tabbata iya gare shi kawai sai ya zanto ban yi hakan ba. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi yake nufi kenan. To ga Annabi Yusuf shi ma, wanda kaga Annabi Yusuf shi ma daga cikin iyalan Annabi Ibrahim, saboda ɗa ne nawa? Na Annabi Yaqub. Annabi Yaqub kuma ɗa ne nawa? Na Annabi Ishaq. Annabi Ishaq kuma ɗa ne nawa? Na Annabi Ibrahim. An gane da kyau wannan kenan. To kaga shi ma an ba shi wannan mulki din, kamar yadda yake cewa rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith. Ya Allah Ubangiji na, haƙiƙa ka bani mulki kuma ka sanar da ni fassarar mafarkai mafarkai. To aga wannan nuni akan cewa Allah subhanahu wata'ala ya ba su, kuma su waɗannan Yahudawa suna danganta kansu zuwa ga waɗannan annabawa, zuwa ga waɗannan manzanni ɗin. To kenan inda gaske kuna danganta kanku gare su, danganta ta gaskiya, to na me za ku yi hasada, na me za ku ɓata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, tare da cewa abin da ya zo da shi ba baƙo ba ne, manzancin da annabcin gabanninsa an ba wasu, wasun da aka ba kuma kuna cewa naku ne su, kuna danganta kanku gare su. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, ba shi ba ne faro. Sannan abin da kuke da awa na cewa kamar mulki ne ma, in ma an ɗauka mulkin ne, to ai gabannin a bashi an ba wasunsu, an ba wasunsa cikin annabawa da manzanni, musamman kuma su Banu Isra'il. Allah ya sanya annabawa da yawa a cikinsu, kuma Allah ya sanya sarakuna da yawa a cikinsu, saɓanin waɗanda suke ba su ba. To na me za ku zo ku yi rigima in dai da gaske kuke? To kenan ba gaskiya kuke ba. Kuma sannan shi Annabi Ibrahim, shi ma manzan Allah ai yana daga cikin me dangi zuriyar Annabi Ibrahim. Ko ya ce kuma Annabi Ibrahim naku ne, to na me za ku yi rigima da shi inda da gaske kuke yi? Tare da Allah ya sanya annabawa da dama da sarakuna cikin ku. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. To na me za ku yi rigima ku rinka faɗa akai? To shine wa atinahu mulkan azima. A wannan aya Allah subhanahu wataala yana shiryar da mu, yana nunar da mu cewa wato ainihin hassada ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un Yahudawa. Sannan kuma Allah yana shiryar da mu da ƙara bayyana mana da nunar da mu cewa hassada mummunar cuta ce, cuta ce mummuna. Shi yasa ya tabbata fi Sahih al-Bukhari wa fi Sahih Muslim min hadisi Anas bin Malik radiyallahu an, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa la tahasadu, kada kuna yi wa junanku hassada, saboda hassada cuta ce mummuna, wani irin dafi ne wanda yake mummunan dafi. Kada kuna yi wa junanku hassada.
Sannan kuma Allah yana shiryar da mu, yana nunar da mu kan cewa hassada takan jawo wa mutum ya rasa alkhairi. Ga alkhairin yana gani, amma a sakamakon hassada da yake ga wanda yake da wannan alkhairin, sai ya sai ya rasa. Ta yadda waɗannan Yahudawan suka rasa wannan alkhairin da manzo Allah ya zo da shi a sakamakon me? A sakamakon hassada ne. To kuma haka abin zai ci gaba da gudana. Duk mahasadi to za ka samu yana rasa alkhairin wanda yake wa hassada. An gane da kyau? Shi yasa ya tabbata fil Mu'jamil Kabir li Abul Qasim at-Tabarani min hadisi Damra bin Tha'labah radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ke cewa la yazalu an-nasu bi khairin ma lam yatahasab. Mutane ba za su gushe ba cikin alkhairi mutukar ba sa wa junansu hasada, ba za su gushe ba cikin alkhairi. Amma daga zarar sun fara wa junansu hasada, to shikenan wannan alkhairin sai ya zanto kuma ya gudu ya ba su. An gane da kyau? Shi yasa ana samun falala ne da fifiko da daraja yayin da ya zanto mutum zuciyarsa ta kuɓuta daga hassada, sai ya samu alkhairi, sai ya samu dukkanin falala. Kamar yadda ya tabbata fi Sunan Ibn Majah, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi ne yake bayanin cewa mafi falala daga cikin mutane wato shine wanda yake makhamumul qalbi saduqul lisan, wanda in zai yi magana zai faɗi gaskiya, sannan kuma makhamumul qalb. Sahabbai suka ce mun san abin da ake nufi da saduqul lisan, wanda in zai yi magana zai faɗi gaskiya, to amma waye makhamumul qalb? Sai manzo Allah yake cewa shine wanda la ghilla fihi wala hasada wala baghya, wanda babu wani kulli a cikin ransa, babu hasada, sannan babu wani abu na zalunci. Saboda haka hasada muguwar cuta ce, sharri ne babba, shi yasa take cinye kyawawan ayyuka. Duk da hadisin bai inganta ba, wanda ya zo min hadisi a Abi Huraira fi Sunani Abi Dawud fi Kitab al-Adab, manzal sun yake cewa iyyakum wal hasada fa innal hasada ya'kulu al hasanat kama ta'kulu an-naru al hataba. Ina gargaɗin ku, ina jan kunnen ku game da yin hasada, domin hasada tana cinye kyawawan ayyukan mutum kamar yadda wuta take cinye ƙararuwa, itatuwa da aka sa yanzu za ta cinye su ƙanana. To haka hasada take cinye kyawawan ayyukan mutum. Wannan hadisi bai inganta ba, bai inganta ba zuwa ga manzo sallam, saboda a isnadin sa akwai Ibrahim ibn Abi Asid, ibn Abi Asid, wanda shi yasa al-Imam al-Bukhari a littafin sa At-Tarikhul Kabir a tarjama shi Ibrahim din ibn Abi Asid sai ce wannan hadisi la yasihhu, bai tabbata ba, bai inganta ba. Duk da a wata nusukha khattiyya ta littafin At-Tarikhul Kabir ya zo da Ibrahim ibn Asid maimakon ibn Abi Asid, amma abin da yake daidai ibn Abi Asid, kuma sukan ce ma ibn Abi Usaid. An gane da kyau? A wannan kenan. Sanaka ya zo min hadisi Anas bin Malik fi Sunan Ibn Majah, to shi ma isnadin sa akwai Isa ibn Abi Isa al-Hannat, Isa ibn Abi Isa al-Hannat a cikin isnadin, wanda shi ma mataruk ne, bai inganta ba. Haka ya zo ma min hadisi Abdullah Ibn Umar, kamar yadda yake a littafin Musnad Shihab na al-Qudai, to shi ma dai bai inganta ba, domin a isnadin akwai Umar ibn Muhammad bin Hafsa, an gane ba, al-Khatib, wanda al-Zahabi a littafinsa Mizanul Li'tidal fi Naqd Rijal a tarjama shi Umar bin Muhammad ibn Hafsata, to sai ya ambaci hadisin ta hanyar shi Umar din, sai ce wannan hadisin bi hadal isnadi batil, wato hadisi ne batacce saboda shi Umar bin Muhammad ibn Hafsata, da haka bai tabbata ba ta fuskar isnadi. Amma duk da rashin tabbatarsa, to kaga akwai ƙalubale, akwai barazana, akwai mai, akwai gargaɗi kan cewar mai ya zamana cewa ana maka barazanar aikinka zai yi mai, zai lalace a sakamakon hassada. Kaga wannan ba karamar illa bace babba.
Sannan kuma a wannan aya Allah yana shiryar da mu, yana nunar da mu kan cewa wato ita hassada ana yin ta ne ga abin da aka samu kuma ya zanto na falala, kamar yadda ya gabata a jiya. Shi yasa ana sai Allah ce alama atahumullahu min fadlihi. Wanda kafi ai ba ka yi masa me? Ba ka yi masa hassada, ba ka yi masa hassada. Amma wanda kake jin cewa kafi, wanda yake jin cewa kafi shi, ba na za ka masa hasada. Amma wanda yake jin cewa ya fi ka, to na shi yake kawo ka ji kana masa hasada. Duk yayin da ka wayi gari ka ji idan an yabi mutum ko an faɗi alkhairin mutum, sai ka ji wani abu a ranka, to hasada ce. Haka duk yayin da ka ji wani abu na sharri ko wani abu na ɓatanci ga wani, sai kake jin daɗi, ko ƙoƙarin yaɗa labari na sharri da ka ji kan wani, to wannan ita ma hassada ce. Haka idan ka ji baka son yaɗa labarin alkhairi ga wani, to ita ma mai hassada ce. An gane kyau? Hassada ce. Saboda haka hassada mugun ciwo ne. Allah ya tsare mu da hassada.
Amin.
Kuma shi mai hassada yana rigima ne da Allah subhanahu wataala. A wannan aya Allah ya nuna mana haka, kuma ya shiryar da mu zuwa ga haka, ya bayyana mana haka. Saboda shi wanda aka bawa abin, ai ba shi ya bawa kansa ba, Allah ne ba shi. Alama atahumullahu, kuma min fadlihi, daga falalarsa. Ba a ce min fadlihim ba, daga falalarsu. Kenan kaga yayin da yake hassada ga wani, kenan kana cewa Allah me yasa kai haka ne? Akwai ja'in ja da me? Da hukuncin Allah, qadarullah wa qada'uhu. Akwai ja'in ja cikin wannan, ko da ko mutum bai furta haka da bakinsa, tunda Allah ne yake raba abubuwa din, kamar yadda ya ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ce mu muke raba abubuwa, mu mai da wani kaza, mu mai da wani kaza, mu ba wani matsayi kaza, mu hana wani wannan matsayi. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin. To Allah shi yake yin wannan subhanahu wa ta'ala. To duk yayin da Allah ya ba wani falala ta ilimi ko ta dukiya ko ta lafiya ko ta mulki, sai ka ji damuwa, kana jin ciwo a ranka, to wannan kana ja'in ja ne da hukuncin Allah da kuma kaddarawarsa. An gane da kyau? Wannan kenan. Kuma masadi sharinsa yana da yawa, yana da mutukar yawa ƙwarai da gaske. To Allah ka raba mu da hasada.
Amin.
Allah ka tsare mu daga ainihin hasada.
Amin.
Ita kuma hasada, abin da yake jawo ta, tushen da yake jawo ta shine neman duniya da neman mulki. Shi yake jawo ta. Duk wanda ya kamu da son duniya ko neman matsayi ko neman ɗaukaka, to za ka same shi mahassadi. Shi yasa Abu Ali Al-Fudail bin Iyad rahimahullah yake faɗa, kamar yadda Ibnu Abdulbar An-Namari ya kawo a littafinsa Jami'u Bayanin Ilmi wa Fadli, yake cewa ma min ahadin ahabba riyasa illa hasada wa baga wa atada wa zalama. Babu wani wanda zai so shugabanci face sai ya zama mahassadi, sai ya zama mahassadi. Kuma wannan hasada sai ta haifar masa da ya ƙetare iyaka kan wanda yake wa hasada, ya yi zalunci kan wanda yake wa hasada, ya wuce gona da iri kan wanda yake wa hasada, a sakamakon me? Wannan cutar shugabancin da ya samu. Yanzu me ya kawo ake samun hasada tsakanin waɗanda suke kiran kansu malamai, wai malamai? A duk abin da ya jawo wannan son duniya ne. Inda Allah ake nufata da kira ɗin zuwa ga addinin Allah, da babu wanda za su so junansu irin waɗanda suke malamai. To akan aljannan ne kake hassada? Akan sallar dare? Akan Allah ya ce? Akan annabi ya ce? Akan hana bacci ana nazari? Akan azumi? Akan sallah? Akan kaza? Akan wannan ne za ka yi wa ɗan uwanka hassada? Ashe ka ga ba wannan ba ne, duniya ce ta shigo cikin sabga. An mai da harkar da'awar harkar neman abinci, neman kuɗi, neman matsayi, neman ɗaukaka wajen sarakuna da 'yan siyasa da wajen 'yan duniya. To duk yayin da ya zama da mutum ya ga wanda ya fi shi, yake ganin zai rufe shi, to sai hassada kuma ta kama shi, ya rinka ɓata shi, ya rinka aibata shi, saboda shi ya ci gaba da ɗaukaka, ya ci gaba da karɓa. To shi ya ja wannan. Wannan magana ce kuma tsohuwa. Abul Faraj Ibn Jozi rahimahullah a littafinsa Saidul Khatir Yake cewa shi ya tsaya ya duba, ya duba, ya ga to me yake kare gingimu ne tsakanin wanda suke cewa su malamai, wane yana rigima da wane, wane ya kullaci wane, wane yana kaza, wane yana kaza. Da ya tsaya duba, ya yi bincike bincike, sai ya ga cewa kawai neman duniya ne, neman duniya ne ya ja wannan. Ya ce amma malamai na Allah ai ba sa junansa, son junan su ke ci. Ga irin su al-Imam Ahmad bin Hanbal, ya ce son junansu, suna ƙaunar junansu, suna ma taimakon junansu da agaza wa junansu. Mu ɗauki irin su Al-Layth ibn Sa'ad, irin hidimar da suke ga su al-Imam Malik bin Anas da sauransu. Mu ɗauki irin su Abdullah ibn Mubarak, irin hidimar da suke ga irin su al-Imam Malik bin Anas. Ya ce in banda ma irin su al-Imam Malik Anas, shi da ba zai nemi kuɗi ba, saboda addinin suke yi wa. A gane ke su ku waɗannan 'yan duniya ne, kuma ilimin bai taka ruwa ya karya ba. Da an tsaya ma an yi karatun na gaske, to yayin da karatun ya girmi ɗabi'a, to sai ya rinjayi ɗabi'a, to sai ga mutum karatun ne yake saita shi. To amma karatun da wata manufa aka yi, shine manufan neman duniya. To yayin da duniyar ta samu, to ɗan abin da aka karanta ma ba za a iya inganta shi ba, balle a ƙara wani. Sai ya zanto kullum ƙoƙari ake kawai duniya ta ci gaba da tabbatuwa ta fuskar samuwa. Matsayin da aka samu, kullum ƙoƙari ake matsayin ya ci gaba da ɗaukaka, ya ci gaba da hawa sama. To sai da mana a kullum kawai ɗabi'ar su ce take musu aiki, ba karatun ba. Shi yasa sai ka waye gari ka ga wani ana ce masa wai malami, amma in ya maka wani rashin kirkin, ya maka wata kwaɓar, sai ka ce jahili wani ma ba zai iya maka ba. Saboda shi wannan jahili wani din ya riga ya samu tarbiyya, to yana da ɗabi'a mai kyau, da aka ɗabi'arsa tana da kyau, da ita yake aiki. Shi kuma wannan ɗabi'ar ba ta da kyau, ya ɗan taɓa karatun, kuma karatun bai je ko ina ba, ya malantar da kansa. Jahilan gari kuma suka mai da shi malami. Daga nan kuma hukuma ta ja shi a matsayin malamin gari, ta ba shi matsayi. To da haka sai zama ko yana mu'amala da kai da ɗabi'arsa ta asali, sakamakon ɗan ilimin da ya samu bai rinjayi ɗabi'ar ba, balle ya zamto ya danna ɗabi'ar. A'a, ƙarfin ɗabi'ar ya fi ƙarfin ilimin, saboda haka ɗabi'ar ta danna ilimin. To da haka zai rinka mu'amalanta kai da ɗabi'arsa, ba wai da ilimin ba. To da haka sai kai ta ganin abubuwa na rashin kirki na kwaba, ya ma ƙarya, ya yi yaudara, ya yi ha'inci, ya yi kaza, abubuwa marasa kyau. Wanda haka Ash-Shatibi ya yi wannan maganar a littafinsa Al-Muwafaqat, wanda Ash-Shatibi ya rasu shekara nawa? 790 ya rasu. Ash-Shatibi, Abu Ishaq Ash-Shatibi, a littafinsa Al-Muwafaqat yake cewa wanda yake neman ilimi dan manufa ta shugabanci ta duniya, to wannan bai iya tabbatuwa akan neman ilimi din. Yana samun wannan matsayin, suna ne ya riga ya samu, to ba shi ba karatu kuma. Kullum ƙoƙari dai wannan sunan nasa kada ya gushe. Sai ya kirkiro abubuwa, nemo kaza, nemo kaza. Sai ya ce ɗan abin da ya karanta ma ba zai iya gyarawa ba, ya ƙara inganta shi, balle ya nemi ƙari akan abin da bai sani ba. Ya ce sannan zai zama da kullum ƙoƙarinsa wannan harkar shugabancin nasa kawai, ya za a yi wannan jagorancin, ya za a yi matsayinsa, ya za a yi shuhurarsa, ya za a alaƙarsa da 'yan siyasa da 'yan duniya ta ci gaba da tabbata. Kullum wannan shine ƙoƙarinsa. Ya ce idan ya yi ta'adi na ilimi ma, ya yi ɓarna, aka masa gyara, sai ya fushi, sai ɗauki rigima da kai, bai son gyara, bai son gyara, sai ya yi ta mukabara, ko ya ce ai arena malamai, ya ce kowa bai iya ba. Saboda shi yana gani idan aka masa gyara ya karɓa, kamar matsayinsa zai sauka, bai san kuma ɗaukaka ba ce. To wannan shine abin da yake faruwa. Wannan magana ce ta fata ash-Shatibi a littafinsa Al-Muwafaqat, ya faɗi wannan magana. To wannan shi ya bayu abubuwan suke faruwa, suke kasancewa. Amma mutukar ilimi an yi shi domin Allah, kuma ilimi ya amsa sunan ilimi, to ba za ka samu hassada ba. An gane da kyau? Maganar da Shekul Islam Ibn Taymiyya ya ambata, kamar yadda take a Majmu'ul Fatawa, cewar ana cewa magana ta shi ma ka tabi sifatin tamrid, cewa ana cewa ma khala jasadun min hasad, babu wani jiki da ya kuɓuta daga hasada, sai dai wanda yake mai daraja yakan ɓoyewa, wanda yake mara daraja kuma ya bayyana. Wannan magana ce mai rauni, magana ce mai rauni. Shi yasa shi kansa ya kawo ta ne da shiga tamrid, magana ce mai rauni. Akwai mutanen wanda ba su da hasada saboda sun samu tarbiyya kuma sun samu tasiri na ilimi tare da su. Domin abin da yake jawo hasada shine neman duniya, an gane da kyau, neman matsayi.
Wannan kenan, wanda daga ciki shi kansa Sheikhul Islam din yana daga ciki, wanda Allah bai jarabe su da hassada ba, kuma haka abin yake tafiya. Hassada ɗabi'a ce mara kyau, mummunar ɗabi'a ce. Akwai bayin Allah wanda suke nagartattu, wanda ba su da wannan ɗin. An gane da kyau? Wannan kenan. Amma idan aka shiga harkar duniya, to anan za a samu wannan. Shi yasa Az-Zahabi a littafinsa Mizanul I'tidal fi Naqd Rijal, a tarjamar Abu Nu'aym Ahmad ibn Abdullah, saboda an sami saɓani mai yawa tsakaninsu da Ibn Manda na rudut, saboda saɓanin matafiya da sauransu, wanda hakan har ya bai zuwa ga soke-soken juna da sauransu. To shine Az-Zahabi a ƙarshe sai yake magana cewa babu wani zamani daga cikin zamuna da ya kubuta daga irin wannan in ba zamanin annabawa ba da kuma siddiƙai. Mun gane ba? Manya-manyan sahabbai ke lokacin su Abubakar, su Umar. Me yake nufi da wannan maganar? Abin da yake nufi da wannan maganar, kowane zamani to ba a rasa mai fasa gurbi ɗaiɗaiku. An gane da kyau? Wani lokaci kuma fasa gurbin fa ba wai ta fuskar hassada ba, a'a, ƙoƙarin kare wani ra'ayi nasa wanda yake ɗauka cewa gaskiya ne. Wajen ƙoƙarin kare wannan ra'ayin sai kuma ya bari ya yaƙi wanda yake kan gaskiya ne. Wani lokaci kuma ya zanto hasada ce da sunan malinta, wanda hasada kuma ta kan kai abin da ba a tunani ba. Mu ɗauki Abu Isma'il al-Harawi mai littafin Dhammul Kalam, mai littafin Kitabul Arba'in, mai littafin Manazilus Sa'irin, wanda Ibn Qayyim masa sharhi da Madarijus Salikin, wanda Ibn Rajab ya kawo a littafin Fadailu Tabaqatul Hanabila, haka Al-Zahabi ya kawo a Siyaru A'lamin Nubala a tarjamarsa. Saboda kira da yake kan tabbatar da aqida da tabbatar da sifofi na Allah subhanahu wataala, da cewa dole sai an tabbatar da matafiya ta ahlus sunna, babul asma wa sifat, tare cewa kuma sufi ne. To saboda haka yan bid'a da malaman gwamnati na wancan lokacin suka rasa yadda za su yi da shi a ilmance, ya fi ƙarfinsu. Sun yi ɓatancin, sun yi ɓatancin, abin ya gagara. To da haka sai suka shirya masa makirci kawai. To akwai wuri da yake zama a masallaci, dan mihrab ne haka, inda yake zama yake ibada, yake sallah, yake nazari, yake harkokin karatu. To sai suka fahimci baya ne, sai suka je suka samu gunki, sai suka sa a wurin. Sai aka je suka gaya wa sarki cewa sarki fa Abu Ismail Harawi fa bautar gunki yake, dama mun gaya maka ba ma musulmi bane. Saboda haka ba wai kuma kage muke masa ba ko shirri, gaskiya ne. A je a binkita wurin da yake yin sallah. Saboda haka da aka zo aka binkita, sai aka tadda gunki. Nan da nan sarki ce a kamo shi, aka ci komo shi. Kai ya haka? Ya ce wallahi bai sani ba, kaza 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 da sauransu. Shi ba haka bane, kage aka masa. Ƙarshe dai Allah ya ƙwace shi. To wannan fa malamai da suka yi wannan. To ina ga malaman ƙarshen zamani da sun ce wani ɗan boko haramun ne, kuma za ka yi mamaki, ko sun ce wani kaza ne, ko sun ce wani kaza ne, me abin mamaki a ciki? Ko wani an shirya da shi ya yi wa wani ƙage da shiri, ya rinka rantsuwa da Allah yana ta yi mubana kuma kan ƙarya yake, dan dai ya ɓata wannan wani. To me a ciki? Me abin mamaki a ciki? Babu abin mamaki a ciki. In dai za a yi wa malami irin wannan, kuma wanda suke ba da sunan malinta, malaman fada, wai fa wai malamai. To me abin mamaki dan an samu shirri tsakanin malamai yan duniya? To abin takaici masu wancan ka iya cewa sun dan samu wani abu na karatu, yanzu kuma wannan zaka tadda taɓa ka lashe shaf shaf ne kawai, sama sama. To shine am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadli faqad atayna ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Wa bi hadha al-qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi.